Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na Labarin Zuciya. Wanda masu iya magana kan ce a tambayi fuska. Shirin Labarin Zuciya shiri ne da kan kawo muku littattafai masu faɗakarwa, ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa. Kuma gidan rediyon Dala FM ta ɗauki nauyin kawo muku wannan shirin. Sunana Karimatu Abdullahi Mai Kano. Idan kuma za ku iya tunawa, har yanzu dai muna cikin littafin Dukan Ruwa na Rufaida Umar Ibrahim, inda shirinmu da ya gabata mun tsaya ne a inda muka ce, ko da suka nufi sashen uwar gida suka iske shi a garkame. Sun bubbuga ya fa ƙirga amma shiru. Dole haka suka juya da ita zuwa nata ɓangaren suna mita. Wasu na faɗin tana nan, sun ga sadda aka buɗe labule ana leƙen zuwansu daga wani window a sama. Daga nan suka wuce Kuntau, inda a nan ne gidan Taslim yake. Babu laifi shi ma ya haɗu, flat house ne amma an kashe mishi kuɗi daidai misali. Ita kaɗai ce a gidanta, sai dai gidan iyayen Hamza na kallon gidan. Sai da aka shigar da ita wajensu, suka karɓe ta da hannu bibbiyu, aka yi ‘yar nasiya da addu'a kafin a kai ta nata gidan. To a nan muka dakata, yanzu kuma za mu ci gaba. A sati guda kacal gidan gaba ɗaya an watse sai mutan gidan. Mubarak ma wanda bai fi watanni 2 ba suka rage ya kammala karatu ba, ya tattara ya koma, a yayin da a gefe ɗaya Yasir da Dawud ke shirin tafiya bautar ƙasa. Gidan ya zama gwanin daɗi ga Humaira. Babu wanda yake matsa mata yanzu balle kallon banza. Rehana da Ummita sun je gidajen amare, ita kuwa ko leƙe bata yi ba. Ta dai musu cincin bisa umarnin mami, an kai wa kowacensu gidanta saboda tarbar baƙi. Rayhana da Ummita suka mai da hankali a karatu don sun soma shirin jarrabawar fita a ajin SS2 zuwa SS3. Ita kuwa Humaira a sannan ta kammala darsanta na makaranta Aunty Laila. Hakan yasa koyaushe tana gida idan har ba wani aikin ta samu ba. Sai ya kasance ita ke girkin gida. A cewar mami, hakan zai ɗebe mata kewa, ta kuma yarda da hakan 100%. Ita kanta ba ta son zama shirin don yana jefa ta tunani kala-kala. Ranar ta kama Laraba, tana tsaye tana shanyar ondas ɗinta, a gefe kuma tana sauraron waƙar Ala mai suna Shahara. Jin waƙar ya tsaya ne yasa ta fahimci kira ne ya shigo, ta ɗan goge hannunta da sauri ta ɗauka, ganin baƙuwar lamba a ranta tana fatan ya kasance oda ne ta samu. Dan ɗazu suke magana da mami take nuna rashin jin daɗin yadda kwanaki 2 shiru ba a samu ba. Da sallamarta ta ɗaga, aka amsa daga can, muryar mace ce, suka gaisa a mutunce. Nan take shaida mata ta samu lamba ne daga ɗaya daga cikin kwastomominta. Tana son a yi mata snack na birthday ɗin yaronta da za ta yi. Nan fa Humaira ta ji daɗi sosai. Bata kawo kowa a kwanyar kanta ba sai Hajiya Rukayya. Ita ce mai ƙoƙarin haɗa ta da mutane. Suka yi magana, ta lissafa mata kalolin snack ɗin da take yi, ita kuma ta zaɓi kala uku. Nan ta faɗi adadin da za a yi mata, suka yi sallama da zummar za ta turo rabin kuɗin, rabi kuma idan an kai za ta cika. Ta buƙaci Humaira ta tura account number ta text. Da wannan farin cikin ta ƙarashe shanyar da ta fara. Ta ɗauki bokitin ta shige gidan ta ƙofar kicin ta baya. A falon ta haɗu da mami, ta sanar da ita batun odar da suka samu. Mami ta ji daɗi ƙwarai. Ita kuwa anti amarya tana ajiye wayar ta dubi Fadil da murmushi saman fuskarta ta ce, "Yauwa, mun yi magana, zan tura mata kuɗin yanzu idan ta aiko." Ya ɗan murmusa, "Ok anti, bari na wuce ofis sai na dawo." "To Allah ya bada sa'a." Har ya so mu tafiya ta kira sunansa ya juyo. "Amma me yasa ka ce kar a ambaci sunanka?" Ya yi murmushi cikin son nemo abin faɗi can ya ce, "Saboda ba za ta gane ni ba, ba ni ne ke yin odar ba, Sister Rukayya ce ke yi mana. Idan kika ce Hajiya Rukayya za ta santa." Cikin gamsuwa anti amarya ta amsa, daga nan shi kuma ya fice. Murja da ke jin su tana daga dining table a zaune, ta bi shi da kallo. Yana fita ta yi saurin karɓar wayar anti amarya tana tambayar ta me za ta yi, babu amsa. Sai da ta kwafe lambar Humaira fes sannan ta danna a wayarta. "Me za ki yi da lambar?" Ta ɗan shamur. "Ina tunanin ita ce budurwar nan tasa da yake mutuwar su." Dariya anti amarya ta yi. "Kin samu matsala Murja, me zai yi da ita to? Ni kam jikina bai bani hakan ba. Daga jin muryar wannan ɗin ma kin girme ta. Bana jin gaskiya zai kula yarinya. Yaron baya son raini tun farko idan kin lura." Murja ta ɗan ji hankalinta ya kwanta, amma hakan ba zai hana ta bincikawa ba. Tunda dai ta kasa ɗaukar wayar Fadil. Idan ma ta ɗauka to ya sanya password ba za ka iya shiga ba.
Tsayuwar mota suka ji a farfajiyar gidan. Murja ce ta leƙa ganin Fu'ad tare da matarsa Kausar, wacce a yanzu take ɗauke da ƙaramin ciki. Ta ja guntun tsaki. Wane ya zo? Ya mutsa fuska ta yi, wannan dogon ne mana mai hankali a gwiwa tare da matarsa. Ni na rasa wannan wace irin jaraba ce, mace da ciki sai shegen yawo. Ta ƙara jin tsaki, anti amarya ta buɗe baki ganin wannan ƙarfin hali na Murja. Mutum da gidan mahaifinsa sai ana shi kawo matarsa? Za ta yi magana ta fasa ganin Kausar ɗin ta shigo. Ta tarbe ta da fara'a suka gaisa ta ƙaraso. Shi ma Fu'ad ya biyo bayanta. Hannunsa riƙe da jakarta na kaya. Bayan sun gaisa ne ke cewa anti tafiya zai yi na kwana 3 zuwa Abuja. Za su yi mitin da shugaban kamfanin da yake aiki. Shi ne ya kawo ta gidan ta zauna da yake 'yan gidan su Kausar ɗin sun yi tafiya Saudiya. Anti amarya ta karɓe ta hannu bibbiyu ta sa Murja ta kai mata jaka ɗaki. Murja na kumburi haka ta ja akwatin kayan zuwa ɗakin da babu kowa ciki, wanda a baya kasance na Hannatu ƙanwar Fadil. Kausar wayayyiya ce sosai kuma gogaggiyar 'yar boko da ba ta ɗaukar raini ko da na sakan. Tun farkon zuwanta gidan ta ga take-taken rashin kunyar Murja. Wannan ne dalilin da yasa ba sa ga maciji, ba ta shiga harkar ta ko kaɗan. Murja kuwa ta tsani a duniya ta ga wanda ya fi ta iya kwalliya da komai aure. Balle kuma kuɗi da uban Kausar ya ninka baban su Murja. Gaba da baya dai yarinyar 'yar gata ce, kuma gatan da ta samu bai yi sanadin taɓarɓarewar tarbiyyarta ba. Tana da girmama mutane amma ba ta ɗaukar raini. Har ta da wayarta sabuwar bashan ne na iPhone. Hakan ya sa Murja ko kallonta ba ta yi ba idan tana danna wayar tsabar baƙin ciki. Wannan ne kuma ya ƙara mata son ganin ta mallaki miji irin Fadil. Ta san ko me take so za ta same shi cikin sauƙi. Ko da Fu'ad ya bar gidan, anti amarya da Kausar sun taɓa hira kaɗan kafin ta miƙe ta nufi ɗakin da aka tanadar mata don sosai bacci idanunta suke so. Ciki ya sanya ta zama kamar wata kasa, Murja ta bi bayanta da harara. Anti amarya kuwa ta kalle ta da kyau ta ce, "Ke banza ce, baki da wayo ko na sakan, yanzu a gaban Fu'ad kike share matarsa, ke da kike neman gurbi a zuciyar yayansa, to ta ina zai taya ki yaƙi? Ki ci gaba da nuna wa duniya baki da kunya. Wallahi ina maki kashedi, ba a samun kan mutane sai an haɗa da kisa. Ai ko da a ce kina mata ƙin mutuwa bai kyautu ki nuna ba. Daɗina da ke sam babu wayo sai aikin ɓata rawarki da tsalle." Murja gaba ɗaya sai jikinta ya yi sanyi. Kuma fa haka ne anti, ni wallahi abin ne ya so mai min yawa. Wanda nake so bai san da zamana ba. Na rasa ta ina zan soma anti. Wani murmushi antin ta yi. Au, kin dawo hanya kenan, da ba malamai kika ɗora ɗamarar bi ba? Ke da a ce na bi hanyar malamai za ki ganni a gidan nan har yanzu? To mahaifiyar Fu'ad abin da ya kashe ta kenan. Ta nuna ƙiyayya da makircinta a fili, ta kuma yanzu ga gidan nan ya gagare ta zama. Malama, duk wata ɗabi'ar ki mummuna watsi zaki da shi. Ki sauya salon shigarki zuwa na matan arziki. Wani matsewa ki fito da sura ba shine ke burge Fadil ba. Idan kin lura yana son ya ga mace mai tarbiyya, sai kin sauya sosai ki kuma daina rawar ƙafa a kansa. A hankali nan gaba ko malamin ne sai abu a shawo kansa. Amma kafin wannan matakin ke za ki sauya takunki. Murja ta dinga gyaɗa kai tamkar ƙadangarwa sosai darasin na anti amarya ya shige ta, sai dai ta ina za ta fara. Sun jima anti amaryar na ƙara wayar mata da kai tana ɗauka. A ƙarshe dai ta saki ranta sosai ta kuma gane antin nata ba ta wasa ba ce. Da taimakon Allah ta kammala aikin oda da aka bata. Kamar yadda ta saba, wannan karan ma waya ta yi akan a zo a karɓa. Aka bata lokacin zuwa ƙarfe 12 rana. Bayan sun yi sallama ta sauke ajiyar zuciya tana mai jin wani irin nishaɗi. Hamdala ta yi kamar koyaushe kafin ta fiddo manyan ledojin mai tambarin Delicious Delicious ta sanya. Murja ta kammala shiri tsaf sai rawar jiki take yi ta je ta ga Humaira mai snack. Kausar na zaune a falo tana taya Khadija da Hanifa diyar Saddiqa yaya ga anti amarya hura balan-balan suna tarawa. Murja ta fito kallo bata ishe ta ba, ta gefen idon Murja ta watsa mata harara. Daidai lokacin da anti amarya ta shigo bayan ta dawo daga farfajiyar gidan inda mai decoration ke ƙawatawa don a nan ne za a gudanar da birthday ɗin Abdulmalik na cika shekaru 3 a duniya. Ni na shirya zan wuce. To tsaya na baki cikon kuɗinta don Allah ki yi sauri kina karɓa ki wuce ki karɓo kek ɗin. Ta amsa da to. Anti amarya na shiga ciki sai ga Fadil ya shigo. Falon riƙe da Abdul yana mishi wasa. Nan da nan Murja ta ji a ranta ya yi wani irin sanyi, ƙura masa idanu tamkar ta lashe shi. Musamman yadda ta ga shigar jan t-shirt da baƙin jeans ya haskaka shi abinka da fari. Ta sauke ajiyar zuciya tana jin ina ma kawai ta tsinci kanta Ta ji ya amsa mata furta so. Sai da ta ji suna gaisawa da Kausar sannan ta dawo hayyacinta. Ajiyar zuciya ta sauke ta ƙarasa ta zauna ita mai shirin fita. Murya cike da yanga ta ce, "Ya Fadil, barka da rana." Kallo ɗaya ya mata ya kau da kai, shi a yanzu sam ba ta burge shi tun da sadda Alhaji ya faɗa masa saƙonta. Yawwa, daga haka ya mai da hankalinsa ga Kausar suna hira aikin Fu'ad da babu hutu. Ita kuwa Kausar hakan ba ƙaramin daɗi ya mata ba. Ta gama lura da irin matowar da Murja ta yi a kan Fadil. Ta kuma sani zai yi wahala ta same shi tunda sam ba ta gabansa. Murja ta shaƙa saukowa anti amarya daga saman bene ya sa ta miƙewa Fadil ya gaisa da ita. Ta miƙa Murja kuɗin tana faɗin, "Ina daɗa roƙonki, na san halinki, kar ki je ki zauna don Allah Murja. Kina karɓar snack ɗin ki biyo ki ɗauko kek." Ta amsa da to, ji take ina ma direban gidan baya nan sai ta ce Fadil ya kai ta, amma tun ɗazun yana waje ita yake jira. Fadil kuwa yana jin su amma bai saka baki ba. Baya son ya zaƙe akan lamarin Humaira har su sun shino wani abu. Babu ma kamar Murja da bai gama yarda da ita ba. Ta tsaya daga ƙofar gate ɗin gidan tana ƙarewa gidan kallo. Ya mutse fuska ta yi, ba laifi suna da ɗan rufin asiri, amma ko daga waje bai kama ƙafar gidan su Fadil ba. Ta ƙarasa ta yi wa mai gadi sallama ta kuma faɗi abin da ya kawo ta. Izinin shiga ya yi mata kai tsaye don dama yana da masaniyar sana'ar Humaira. A sanda ta ƙarasa cikin, Humaira na zaune tare da su Raihana a falo. Bayan gama yi mata kwatance a waya, ta sani ba za su ɗau lokaci ba za ta ƙaraso tunda a sanda suka yi wayar tana kusa da su. Sallamar ta yasa gaba ɗaya suka dube ta, ba laifi tana da nata tsarin daidai gwargwado. A baya ce doguwa a jikinta sai mayafinsa sai ko wani ƙaton gilashi da ta rufe ƙwayoyin idanunta da shi. Tunda ta shigo falon ya karaɗe da ƙamshin turarenta mai ƙarfi irin wanda ya zama haramun mace ta fesa ta fita da shi. Suka tarbe ta da hannu bibbiyu aka gaisa. Humaira har da kawo mata ruwa da ragowar snack ɗin ta ci, kasancewar ta wayayyiya ta sake da su. Aka ɗan taɓa hira har mami ta fito suka gaisa da ita. Murja ta yaba ƙwarai da tarbar da aka yi mata, ta kuma ji a jikinta Fadil ba zai so Humaira ba. Ba ita ce wadda yake so ɗin ba, dan dai wannan ɗin ba wata babba bace, ba za ta wuce shekaru 15 ba. Kina da page a Instagram? Humaira ta gyaɗa kai da murmushinta har da wushirya na bayyana. Eh akwai, menene sunan? Nan fa ɗaya ta sani fitawar ne aiki bata iya ba sosai. Raihana ta karɓe zancen ta faɗi. Murja har sai da ta ɗan kalli Humaira sannan ta kalli Raihana da murmushi. Ok, zan yi following ɗinki, na ji daɗin ganinki, na kuma ji daɗin ɗanɗanon snack ɗinki. Duk da dama na san ɗanɗanon, akwai ɗan uwana Yaya Fadil yana kawo mana sosai, ta wajensa muka san ki. Murja ta faɗi tana mai ƙura Humaira idanu don ta ga yanayinta, so take dai ta samu tabbacin babu komai tsakaninsu. Raihana kuwa ɗan jim ta yi a ranta tana tunanin wani Fadil ɗin, ko dai Fadil wanda ta sani ne. Tabbas ya faɗa mata yana odar snack ɗin Humaira ta hannun wata antinsa, ko shi ɗin wannan ke nufi? Idan kuma haka ne, ita ce wace a wajensa? Ta mai da dubanta ga Humaira don ta ga yanayinta, sai ta lura ko kaɗan bata sauya daga murmushin da take yi ba, sai dai jin sunan kamar jikinta ya ɗan yi sanyi. Allah sarki, na kuwa gode sosai, abin da ta ce kenan. Wannan ya sa Murja kuma sakin jikinta sosai. Lalle wannan ba ita ce Humaira da Fadil ke mutuwar so ba. Wannan da alama bata ma san zamansa ba. Dama ya ce ba shi yake yin oda da kansa ba. Yanzu kam ta yarda Murja ba ita ta bar gidan ba. Tsafar shagala ta yi suna ta kwasa hira da su, musamman Raihana wacce ta fi su sanin mutane. Kusan ma akwai ƙawayen Raihana na makarantar waɗanda duk Murja ta san su. Hakan ya sa hirar ta musu daɗi sai da anti amarya ta kira ta a waya tana faɗin jimawarta ba shiri ta miƙe. Su Humaira kuwa har mota suka raka ta da ledojin. Murja ta karɓi lambar Raihana da zummar a dinga gaisawa duk da ta girme su don za ta yi sa'ar Taslim. Sai da ta isa gidan har yara sun fara zuwa 'yan fati. Ta ƙarasa anti amarya na mata faɗan dalilin jimawarta. Haƙuri ta bata ganin Fadil a wurin wanda ke cin abinci a nutse saman dining. Ta ce wallahi hira muka sha da su Humaira, mutanen gidan akwai kirki, kar ki so ki ga kamar kada mu rabu. Fadil ya ji magana har ransa ya kuma ji daɗi sosai. Bai dai ko ɗago kai ya kalle ta ba. Yana ji dai tana ba anti amarya labarin ita dai ledojin ta hau buɗewa tana kallon snack ɗin. Ko da ta ɗanɗana sun mata daɗi ƙwarai. Nan aka shiga sanyawa a take away ana rufewa, Kausar na nan ana ta aikin da ita.
An gudanar da fati cikin armashi, yaran daɗi da momi ne suka cika gidan, don anti amarya san ba ta barin marashi ya raɓe ta. Yawancin duk abokan makarantar Abdul ɗin ne, sai ko maƙwabtansu, hatta a yaran 'yan uwanta ba kowa ta gayyata ba. To mai sauraro, za mu dakata a nan, sai kuma a shirin mana gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. A madadin wadda ta tace shirin, Maryam Muhammad Usman, sai kuma shugabar sashen shirye-shirye ta wannan gida, Asma'u Sadiq Bebu Nice, dukkanmu a ƙarƙashin jagorancin Ahmad Garzali Yakubu. Ni Karimatu Abdullahi Mai Kano da na gabatar da shirin nake cewa assalamu alaikum.
Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya.